Kun ga dai abin da suka yi a farkon watan nan na Disamba a wani gari, wani ƙauye da ake ce ma Tudun Biri, a kusa da Burku, kusa da Kaduna, wanda ainihin suka je suka saki bam a kan mutanen da suke taron maulidi, suka kashe maza da mata da yara ƙanana, galiban su yara ƙanana ne, aka karkashe su, aka ce kuskure. To kuma abin al'ajabi wanda zai sa mutum ya sa ayan tambaya shine, bayan an saki bam na farko, mutane sun je suna kai ɗauki, sai aka zo bayan minti 30 aka ƙara musu na biyu, sannan kuma da aka ce kuskure ne. To da ma a ce shi wannan shine farau da sai ko shi ma sai a sha mamaki, amma an shayi bara wancan suka ba da sanarwa, daga Amerika ma suka ba da sanarwa cewa bisa kuskure drone ɗinsu ya kai hari kan sansanin 'yan gudun hijira a Borno, kuma ya kashe ɗaruruwan mutane, galibansu mata da yara, wanda aka kashe mazajensu aka tattara su a muhalli guda. Su ne kuma aka wurga musu bam ta sama da drone, aka ce wa ainihin bisa kuskure ne. To ba wani wanda zai ruɗe mu a yau da cewa wai bai gane me yake harbi ba, domin a wannan lokaci sai za san cewa su in jirgin sama mai matuƙi ne, shi matuƙin yana ganin ƙasa tangaran ne, ko da akwai hadari, ko da yana can saman giragizai ne, tangaran yake ganin ƙasa. Yanzu haka ma zancen da muke ina, fasinjoji ma in suka shiga jirgi, ba kai matuƙin jirgi ba, kai kanka fasinja a kujeranka akwai an sa maka sikirin, kana iya kallon ainihin abin da pilot yake kallo, cockpit, ko kuma kana kawai da ya danna ma ka kalli abin da ke ƙasa daidai, kuma za ka ga gashi kana can sama ne girgije, amma za ka iya hango gari in kuna wuce gari tangaran, kuma za ka ga gari. Wannan ba ma kai ne mai tuƙi ba, amma an baka dama kai ma a matsayin fasinja kana iya gani, za ka ga dama da hagu da baya da gaba na jirgin kana so a sikirin inda ke gabanka. To ba shi ba shi wannan jirgi maras matuƙi din, dan adam ne ke tuƙa shi daga nesa, ba yana tafiya ne da yana tafiyan kansa ba ne, ana tuƙa shi ne daga nesa, ana murɗa shi, ana kallon inda yake tafiya, kuma shi ma an ɗora masa kamara, sai ya je dai ana iya tsaye da shi cak ya tsaya. In ana son kuma a harbi inda za a harba, in yana ɗauke da bam ne, sai a tsaye da shi ne inda ake so, sannan a matsa remote ya harbi inda ake so a harba. Kaga kenan baya da za a yi wani ya ce mana wai kuskure aka yi. Amma su America, abin mamaki, sai da suka shekara 2 da kisan na 'yan gudun hijira a Borno sannan suka faɗi cewa sun yi kuskure, kuma iya a nan aka bar magana. Ba har yau ba mu ji an ce to da aka yi wannan kuskuren me aka yi, su American sun biya diya ne na mata da yara da suka karkashe a Borno? Shiru muka ji. To wannan ma wanda aka yi a Kaduna, kada ya zama shi ma ya zama hakan, ya zama shi ma a ji shiru, a ce ainihin za a biya diya, an yi kuskure ne, za a biya diya, za a yi kaza, a ji shiru. Wayannan mutanen sun cancanci a biya su diya, a ba su haƙuri. Na mutane yanzu ana ta zuwa ana musu ta'aziyoyi, ana lallashin su, amma kar ya tsaya hakan, dole ne a biya su diya din, kuma a ga cewa diyan ya je gare su. Sannan kuma har wala da amfani da wannan dama na kyautata ma wannan al'umma. Duk mutum ya ga hotuna din, abin kunya ne ma ya nuna. Ko wannan da muke nan a waje kawai muna ce musu an yi harbi ne, ba mu son mu nuna musu hotuna, don hotunan in aka gani za mu ji kunya. Ya kamata wa'annan mutane a samar musu da titin mota mai kwalta har zuwa garinsu, sannan kuma a kai musu wutar lantarki da ruwan famfo, sannan kuma a yi musu makaranta da asibiti, a kula da su. Wannan kenan. Kuma daga yanzu kar mu sake jin a ce mana wai an yi mistake ne. Sannan kuma wani abu da mutane suka faɗi, wai ainihin ana son a harbi 'yan ta'adda ne. Don Allah, a tsakaninku da Allah, 'yan ta'addan kamata ya harbe su daga sama? Ai in akwai wanda ake ce mishi ɗan ta'adda, in akwai shi, to ai mar mai laifi ne, criminal ne. Shi ko mai laifi gwamnati ba kashe shi take ba, tana kama shi ne ta kai shi kotu, kotu ta ga irin laifin sannan ta yanke masa hukunci. Amma ya za a jefa bam ta sama a ce 'yan ta'adda ne? Ko 'yan ta'addan ma ba bam za a jefa musu ta sama ba. Saboda mene? In suna sukan kama mutane su garkuwa da su, su ce a kawo kuɗi. To in ka jefa maka kashe har da wanda ake garkuwa da su kenan.
Kuma su har wala su ma suna da mutane wa'insu ana sa su wannan aikin ne a dole, ana kama yaran mutane a tilasta musu zama cikin irin wa'annan mutane, don kuma ana ba su wa'insu ƙwayoyi da abubuwa masu maishe su addict, wato sai sun saba da wa'annan, sun zautu duk abin da aka sa su riƙa yi. Kaga su kansu kamata yi in an kama su a kai su wajen rehabilitation don su dawo mutane, don an fidda su a cikin hayyacinsu. Kaga ainihin mutane in aka je aka kashe su kawai an mazalunce su. Kuma lalle wannan abin da ake ce ta'addancin, ai tabbas akwai hannun mahukunta a yinsa ta kai tsaye ko kuma ta fakaice. Saboda haka yan ta'adda in ma akwai su ko barayin daji ko mene, ba ta sama za a harbe su ba. In ana so a kama su, za a je ne a rutsa da su. Ba suna da bindigogi ba ne? Su nawa ne? In sun kai mutum 500 aka tura mutum 2,000, za su iya rutsawar su su kamo su. To kamata ya je ta ƙasa a kama su, a ceto waɗanda suke tsare da su, suke yin garkuwa da su, sannan kuma su kuma a kai su kotu. In kuma wanda aka tilasta musu zama cikinsu ne, aka yi musu wasu allurai ko aka ba su waɗansu ƙwayoyi suka fita hayyacinsu, sai aka yi su asibitoci har su zama an musu magani har su zama mutane. Abin da ya kamata a yi kenan. Ba kuma wani labarin aka ce an taɓa kama sojojin Rasha. A cikin Rasha ne wasu wanda suka yi tawaye daga ta gwamnatin Rasha suka kama wani sojojinsu, amma Rasha suka iya kama, suka iya yanto sojojinsu ba tare da sun yi harbi kowa ba. Abinda suka yi kawai shine suka je sun saka suka sa musu wani abu mai ko da kira shi kamar ya shiga iskan shakansu ne. Su wayannan sojojin su da suka ji suka sa mask, suka sa abin da ake shaka, kowa sai ya bacci. Duk wannan suke da dajin duk suka yi bacci. Sannan suka je suka ɗebo su, suka ɗebe wayan masu garkuwar suka sa su a mota daban, wanda ake garkuwa da su kuma aka sa su a mota daban. Suka ɗebe makamansu kawai su sai kawai yannan suka farka suna mota. Wanda masu garkuwan suka farka da suna mota da ankwa a hannunsu, aka wuce da su gidan yari. Su kuma wanda aka yanta suka farka aka ba su ruwan sha. Shikenan sai aka ce kawai an yanta wa'annan mutane ba tare da an harbi ba. To in ya ta kai ma ainihin za a yanto mutane ne, kamata a je a rutsa da inda suke. Yana iya ganin suke, drone din ba yana ɗaukan hoto ba, yana iya ganin inda suke. Ai sai a je a rutsa da su, a kamo su, a kai su a hukumta, amma ba a harbe su ta sama ba. Harbe ta sama yana nufin wani abu ne, wani shiri ne na kawar da mutane. Wannan abin da aka yi mutanen Tudun Biri kaɗan ne in ka kwatanta da abin da ake ma Fulani makiyaya. Don su makiyaya suna cewa suna tafiya ma suna jin drone ne yana bin su. Haka nan akan suna kiwo za a harbe su ta sama, ba ma labari sam, saboda suna cikin daji ba wanda yake sani. Haka ake bin su ake ta kashewa tsakanin Najeriya da Kamaru da Chadi da ma da Nijar. Kisan makiyaya ake, don ba a buƙatar makiyayan da suke ratsa wayannan dazukan da ke da arzukan da wayannan mutane suke so su ɗiba, amma ba ma wanda yake sanin ana kashewa. To ya kamata a ce mu shiga hankalin mu gane tuntuni ana yaƙi da mu. Waɗannan da suke ta'asan nan a sauran ƙasashen duniya, waɗanda suke ta'asa a Afghanistan da Syria da Iraq da Libya, wanda kuma yanzu suke a kan Palestine, su ne suke ana kuma ba zai ɓoye mai hankali ba. Kuma amma abin takaici mu sai ya zama yanzu an ba mu wani aiki na mu mu taimaka masu ta hanyar faɗa da junanmu. Ba zan yi tsaye na rabi dangane da irin mutanen da suke ta maganganu hatta akan kashe mutanen bayan Allah na da aka yi akan suna maulidi ba. Wasu suka yi ta maganganu, miyagun maganganu, wanda ya nuna ainihin wato kenan kai kowa ma ba zai ce kuma in abu shi bai shafe shi ba sai ya zo kan shi, don zai iya zuwa kan kowa. Mu da ya zo kanmu, waɗansu mutane sun ce wai ma addini abin da aka manta daidai mu ne muka yi laifi. To amma mun san Allah ba zalimin kowa ba ne. To amma wanda suke ganin su yanzu an ba su aikin a daidai wannan lokaci su zagi mutum ne ko su ci mutuncin wannan, su yi taimaka ma makiya akan abin da suke. Dama ainihin makiyan suna da hanyoyin faɗa da mu. Akwai hanyar da suke ce masa mai ƙarfi da ainihin ake ce mashi mai taushi.
Da Ingilishi akwai wanda suke ce mishi hardware, akwai wanda suke ce masa software. Wanda suke amfani da su kwamfuta sun san abin da ake ce ma kan abin da ake ce ma hardware, wanda za ka ga shine kamar harbi da bindigar nan, shine hardware. Amma software shine wannan sa zage-zage nan da kake ji na cin mutunci, wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan, su wannan da sunan, ko kuma faɗa haɗa faɗa na ƙabila da ƙabila da ƙabila, ko ɓangare da ɓangare, ko a ce arewa da kudu, ko a ce Kirista da Musulmi, ko a ce Hausawa da Fulani, ko a ce 'yan ɗariƙa kaza da wanda ba su yi, da masu ra'ayi kaza. Aiki kenan. Rigingimu ma har abin da yake san bai kamata ya zama rigimar mu ba a yau, yanzu zaka ga shine ya ɗauki hankalinsu. Su ne magana akan ina za ka aje hannunka lokacin sallah, ko mai za ka yi makafarka. Na wani faɗin wani mai hikima ke cewa musulmi suna ta rigima akan wanke kafa za su yi ko shafa za su yi, har suka rasa inda za su ɗora kafansu. Wato ma'ana 'yan mulkin mallaka sun ƙwace ƙasa, su sun ba su da rigingimu akan abin da bai taka ya karya ba. Wa'annan abin da suka shafi a kamu na fiqihu, magabatan mu sun riga sun warware komi, illa iyaka yanzu ka duba tsaganinka wanne kamata ka ɗauka, shikenan za iya zance ya ƙare. In yi ka ɗauki naka wanda ka gamsu da shi, to kai ma wanda kai kuma baka wani kuma ka ɗayan kai mishi uzuri, shi kuma abin da ya fahimta ke. Don Allah ta'ala zai hukunta mana da abin da daidai gwargwadon abin da muka sani, ba zai hukunta ka akan abin da baka san shi ba. Abin da ka sani kake aiki da shi. Menene na ku a dunga rigingimu kan abin da wasu kara kare alai alai? Wannan da na san cewa aikin da aka ba mu kenan.